Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da shan ruwa. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a Najeriya ya yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta soke babban taron da suka gudanar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Lamido Abubakar Yuguda a matsayin mataimakin gwamnan bankin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama tare da ƙwace sansaninsu a yankin Ngoshe a jihar Borno. Ƙasar Iran ta ce za ta fara kai hare-hare na ƙashin kanta bayan kawo ƙarshen hare-haren ramuwar gayya da suka yi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. A yau muna Laraba 21 ga wato 22 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Maris ɗin 2026 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Jam'iyyar PDP, wato kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, ya yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta soke babban taron da suka yi tare da rushe shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Sanata Kabiru Turaki. Kwamitin amintattun sun yi Allah-wadai yayin wani zama da suka gudanar a cikin wata sanarwa da suka fitar, wanda suka ce a halin yanzu suna sanya ido tare da jiran shawarwari daga lauyoyinsu. Kwamitin dai ya yi zargin cewar an gudanar, wato ya ce an gudanar da sahihin zaɓe kuma tare da gudanar da babban taron su cikin kwanciyar hankali da tsari da kuma wato ƙarƙashin doka da oda. A sanarwar da shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar, Sanata Adolphus Wabara, ya sanya wa hannu, ya ce suna jiran shawarwari daga lauyoyinsu domin ɗaukar mataki na gaba. Kotun ɗaukaka ƙara ce dai ta tabbatar da hukuncin kotun tarayya na soke babban taron da suka gudanar a jihar Oyo a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwambar shekarar da ta gabata, inda aka zaɓi Kabiru Turaki SAN a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Sai dai bayan da wani tsage na jam'iyyar suka shigar da ƙara kotun, wato kotun tarayya ta soke babban taron da aka gudanar, inda jam'iyyar PDP ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, kuma kotun ta sake tabbatar da hukuncin kotun farko na soke babban taron da aka yi. Wato Sanata Abubakar Bukola Saraki, tsohon shugaban majalisar dattawa, ya buƙaci jam'iyyar da ta sake shirya babban taro a karo na biyu domin kaucewa ruɗani na siyasa da ka iya faɗawa a nan gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Lamido Yuguda a matsayin mataimakin gwamnan bankin Najeriya. Shugaba Tinubu ya amince, wato ya nemi amincewar majalisar kan naɗin Lamido Yuguda a matsayin mataimakin gwamnan CBN. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewar Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin Lamido Abubakar Yuguda a matsayin mataimakin gwamnan, sai dai naɗin zai fara ne bayan majalisar dattawa ta tabbatar da shi. Sanarwar ta fito ne daga mai baiwa shugaban shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, a yau Laraba. A cewar sanarwar, an yi wannan naɗin ne bisa tanadin sashe na 8(1) cikin baka na dokar Babban Bankin Najeriya ta shekarar 2007. Naɗin Yuguda ya biyo bayan naɗin tsohon mataimakin gwamnan CBN Bala Bello a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan tattalin arziki da siyasa. Shugaba Tinubu ya buƙaci sabbin masu riƙe da muƙaman wato da su gudanar da ayyukansu cikin ƙwazo, ƙwarewa da sadaukarwa domin tabbatar da daidaiton tattalin arzikin Najeriya da kuma bunƙasar shi. Ministan tsaro a Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya, ya yi sammacin manyan hafsoshin tsaron ƙasar domin duba salon sha'anin tsaron ƙasar bayan da aka ci gaba da kai wasu hare-hare tare da hallaka farar hula da kuma hallaka sojoji a yankin arewa maso gabashi da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Janar Christopher Musa ya gayyaci babban hafsan tsaron ƙasa, wato Janar Oluyede da shugaban sojan sama da shugaban sojin ƙasa da shugaban sojin ruwa da manyan masu ruwa da tsaki domin sake duba dabaru na yadda sha'anin tsaron ƙasar ke gudana. An naɗa Christopher Musa a shekarar da ta gabata domin ganin yadda wato kasancewarsa babban jami'in tsaro da ya kai matsayin babban hafsan tsaron ƙasa. Janar Christopher Musa ya gayyaci manyan hafsoshin tsaron tare da tattauna sabbin dabaru da za a ɗauka domin daƙile ci gaba da hare-haren da ake kaiwa. A makon nan da kuma makon da ya gabata an hallaka manyan jami'an soji tare da kai wasu hare-hare a jihar Borno da kuma wasu jihohin arewacin Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5 ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Katafaren kamfanin Ɗan Musa Investment ya shirya fitar da kokunya a yayin bukukuwan ƙaramar sallah da babbar sallah. Ɗan Musa Investment gidan atamfofi, dogayen riguna, mayafai da takalmi da jaka na gani na faɗa. Wani abun burgewa a yayin da ake cikowa da rana. Kamfanin Ɗan Musa Investment na kaiwa har ƙarfe 12 na dare. Wannan dama ce domin sauƙaƙawa abokan cinikayya don kaucewa zafin rana da cikowar al'umma. Kamfanin Ɗan Musa Investment ya kawo muku galla-gallan kayayyaki na kece raini a farashi mai rahusa. Ga kayayyaki na yara mata har ma da maza, rantsatsin yaduka ga magidanta. Uwar gida kar a barki a baya wajen dogayen riguna, lafaya, atamfofi, takalma har ma da jakankuna. Katafaren kamfanin na nan a kantin Kwari, filin fakin kan titin Ibrahim Tayo a Kanon Dabo. Shakka babu, kamfanin Ɗan Musa Investment komai ka zo da akwai.
Ba karɓar bashi, batun atamfa ko leshi, material kan farashi, ga shadda mun kawo ta.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuna sauraron su da kallo ne kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ministan kuɗi a Najeriya Wale Edun ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da sanya idanu dangane da rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya tare da duba hanyoyin da hakan na iya shafar tattalin arzikin Najeriya. Mutum ministan ya bayyana haka ne yayin wani taro da ya jagoranta akan da kwamitin tattalin arziki wanda ministan kuɗin da tattalin arziki Wale Edun ke jagoranta. A sanarwar da ma'aikatar ta fitar yau Laraba, gwamnatin ta ce tana sanya idanu tare da bibiya da kuma duba hanyoyin da za ta iya kaucewa yadda rikicin ke iya shafar, wato ka iya shafar ƙasar da kuma tattalin arzikin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan da ƙasar Iran ta rufe mashigar Hormuz, wanda hakan ya sa aka samu hauhawar farashin man fetur a kasuwar duniya. Kwamitin ya ce zai ci gaba da sanya ido tare da duba hanyoyin da za a kaucewa, wato hanyoyin da hakan na iya shafar tattalin arzikin Najeriya. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama tare da sake ƙwace yankin Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Wannan dai na zuwa ne bayan da jami'an sojin haɗin gwiwa da jami'an tsaron farar hula suka kai a wasu wato a wani hari da suka kai a yankin Ngoshe a jihar tare da sake ƙwace garin. Idan za a iya tunawa dai, 'yan ta'addan sun hallaka aƙalla sojoji 14 tare da yin garkuwa da mutane da mata da yara sama da 100 a yankin tare da ƙwace garin a ranar Juma'a. Wato jami'an sojin sun tabbatar da cewar sun ƙwace yankin, yanzu yana ƙarƙashin kulawarsu. Ministan tsaro dai Janar Christopher Musa mai ritaya ya gayyaci manyan hafsoshin tsaron ƙasa dangane da sabbin hare-haren da ake kaiwa wanda aka hallaka manyan kwamandojin jami'an sojin. Wanda ya kira domin sake duba dabaru da hanyoyin tsaro da ake gudanarwa a ƙasar. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta ce al'umma su shirya, wato farashin gangar mai na iya kai dala 200 bayan da ta sake tabbatar da iƙirarin rufe mashigar Hormuz. Iran ta bayyana cewar a yanzu ta kawo ƙarshen salon hare-haren mayar da martani, inda ta ce daga yanzu za ta fara kai hare-hare ne kai tsaye maimakon ramuwar gayya. Mai magana da yawun hedikwatar rundunar sojin Khatam al-Anbiya, Ibrahim Zolfaghari, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa, inda ya ce Iran ta kawo ƙarshen salon hare-haren mayar da martani, yanzu lugudan wuta ne kawai za ta riƙa yi. Iran ta kuma bayyana cewar ba za ta bari ko lita ɗaya na mai ya wuce ta mashigar Hormuz ba domin isa ga Amurka da Isra'ila da kuma abokan hulɗarsu. Zolfaghari ya ƙara da cewa duk wani jirgin ruwa ko tankar mai da ke kan hanyar zuwa Amurka ko Isra'ila ko abokan hulɗarsu za ta kai musu hari. Haka kuma ya ce a shirye wato a shirya ganin farashin gangar mai domin zai iya kaiwa dala 200, yana mai cewar farashin yana da alaƙa da tsaron yankin da ya zargi waɗannan ƙasashe da lalatawa. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV, ƙarshen jagorancin Khadija Ahmad Tahir da sauran abokan aiki ne ta karanto, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya.